Abbi, don Allah ka ƙara min lokaci. Ina searching matar da zan aura. Ƙila ma ba a ƙasar nan zan ɗauko ta ba Abbi. Ya faɗa yana murmushi. Dukan kafaɗarsa ya yi. Babu ruwana wallahi, baffanka Aminu jiya ma ya yi min waya a kan maganar aurenka. Inna tana ta kuka wai ko aljana ce ta aure ka. Ni ba za ka dinga haɗa ni da mahaifiyata ba. Dariya yake kamar cikinsa zai ƙulle kafin ya ji maganar Mamsi a kansu, wacce ta shigo falon yanzu. Gaya masa dai Alhaji, ni fa wallahi na gaji da cin zarafin dangin mahaifinka. Kullum Inna ganin laifina take, wai ni ke ɗaure maka gindin rashin yin aure. To ni kam na gaji Alhaji, gwara dai ya yi auren ko da Afra ce a haɗa su mu huta. Ɗib Aliyu ya ɗauke wuta jin Mamsi na son yi mai taɓargaza. Murmushi Abbi ya yi, ai kam Asiya ƙilan mu yi 'yar gida tunda ba ya son baƙar mace. Ai Afra fara ce jajir, ko ba haka ba babana? Kamar kurma ya koma, sai ma miƙewar da ya yi tsaye. Zan je na yi shirin ofis, na ga lokaci na ja. Allah ya yi maka albarka ya tsare hanya. Break ɗinka yana saman dining a main parlour. Ya tsinkayi muryar Mamsi. Murmushi ya yi yana mata godiya a ransa yana jin wata irin ƙaunar matar. Sabida yadda take nuna mai zallar so da tattali kamar ƙwai. Shi ma Abbi addu'ar fatan alkhairi ya yi masa tare da mayar da hankalinsa ga hirar da Mamsi ta ɗauko masa. Cikin natsuwa ya fita daga falon, Abbi a corridor suka haɗu da Fahad, wanda shi ma zai shiga falon Abbin. Harara ya maka wa Fahad ta za ka san kana kai min gulma wajen ubana, sannan ya raɓe shi ya wuce. Fahad dariya ya saki yana ayyana halin miskilancin mutumin nasa. A gurguje ya ƙara watsa ruwa sannan ya shirya kansa cikin black suit masu taushi. Ya taje sumarsa tare da ɓarin turare a jikinsa. Saukowa ya ƙasa, masu aiki ko ta ina suna faman gyaran falon ƙasa. Wasu na shara wasu na goge-goge. Zubewa suke suna faman gaishe shi. Bai wani bi ta kansu ba, ya wuce da sauri yana duba agogon da ke hannunsa. Domin yana da operation around 11 a.m. a nan General Hospital ɗin shi. A daidai bakin ƙofar da zai fita, ya ji muryar Hamda ɗiyar Mamsi ta uku tana faman daka wa Kuku tsawa. Ce maka ne ka dafa min indomi? Ba cewa ne ka soya min da ƙwai ba? Kai wani irin jahili ne? Shi ko Kuku jikinsa ne ke tsuma duk da ya girmi Hamda nesa ba kusa ba. Amma haƙuri yake famar bata kamar zai ari baki. Har ya kai hannu zai murɗe handle ɗin ƙofar sai ya fasa ya dawo. Dab da wajen ya tsaya. Ke, zo nan. Ya daka mata tsawa. Da sauri ta yo gabansa jiki na rawa ta tsugunna. Hamma ga ni. Wancan sa'anki ne da kike masa wannan rainin? Shiru tai ba ta da bakin magana domin duk tsiwarsu suna shakkarsa. Wannan ya zama farko da ƙarshe da zan kuma gani kina masa tsiya, ki kuma amshi wannan ɗin ki ci, idan kin matsu ki je da kanki ki dafa mana. Baki ta turo ta warci indomin ta yi cikin ɗakinsu tana gunguni. Sarai ya ji ta, amma yanzu ba ya da lokacinta. Domin akwai tarin uzurin da ke gabansa a yau ɗin. Don haka sai ya juya yana tafiyarsa cike da zafin nama. Cikin farin ciki ya ji muryar Kukun na cewa, a dawo lafiya uban ɗakinmu, Allah ya tsare gabanka da bayanka, na gode. Bai kula shi ba har ya fice daga falon. Shi ko Kuku da sauri ya fita daga falon yana farin cikin yadda Ali ya tseratar da shi daga jarabar waccan yarinyar mara kunya. Domin yaran ba su da mutunci, kowanne da matsalarsa. Sam ba sa ganin kowa da ƙima, ba sa aikin fari bare baƙi. Ga uwarsu ba ta son laifinsu, kowa a gidan yana kuka da yaran. Idan ma'aikatan gidan sun ji sa'ida to Abbi yana babban falo ko Ali na gidan, ko Fahad. Domin Ruƙayya ma ba wani sakewa ta samu cikin gidan ba. A harabar adana motoci ya dakata sai da ya kira mai goge mota ya amshi key. Sannan ya nufi motar shi ya buɗe ya zura jakarsa a baya.
Sannan ya kunna ya wuce gate domin yau ba tare za su tafi da Ruƙayya ba. Sabida ita yau night ke gare ta, shi ko ba ya da night duty sai nan da sati ɗaya. Kai tsaye hanyar da za ta kai shi babban asibitin nasu ya nufa. Cikin natsuwa yake tuƙin nashi. Cikin azabar zafin rana mai tsananin dukan jikin ɗan adam, yarinya ce budurwa mai kimanin shekaru 18, tsaye a bakin babban asibitin AK Saraki. Jikinta sanye da ƙaton dogon hijabi har ƙasa, wanda bai bani damar kallon yanayin surar jikinta ba. Fuskar ta sanye da baƙin niƙab, ƙafafuwanta cikin baƙar safa. Daga dukkan alamu zafin ranar yana damunta, duba da yadda na ga tana ta yarfa zufa da gefen niƙab ɗinta zuwa wajen fuskarta. Da sauri kuma na ga ta ja 'yan ƙafafuwanta tare da nufar bakin titi. Tana ɗaga hannunta alamun tana neman abin hawa. Ta kai kimanin minti 10 a tsaye a wajen kafin ta samu mai napep guda ɗaya ya tsaya. "Malama, ina za ki?" Cikin siririyar muryarta mai kama da ta wanda yake cikin tsoro ta furta. "Anguwar Sarkin Haya, nan cikin Dawaki." Da sauri mai napep ɗin ya juyo, ganin fuskarta da niƙab ya sa ya kawar da kansa. "Malama, nan fa Abuja Low-cost kike, kin san daga nan zuwa unguwar Sarki Haya akwai nisa." Sai da ta gyara jakarta da ke maƙale a hammatarta. "I, na sani malam, nawa ne kuɗinka?" Ta faɗa a dake. "₦400 za ki ba ni." Jinjina kanta ta yi sabida gaba ɗaya kuɗin da ke hannunta ba su wuce 200 ba. Amma cikin wadatar zuci ta ce mai, "Mu je, Allah ya kai mu lafiya." Ta faɗa tana mai ƙoƙarin shiga cikin napep ɗin. Da bismillah ɗauke a cikin bakinta ta zauna a cikin napep ɗin. Sannan ta saka hannu ta yaye niƙab ɗin da ke saman fuskarta. Da sauri na ja baya, ina ƙarewa halittar fuskarta kallo, domin na samu damar ɗauko wa masu karatu rahoto. Zagayayyiyar fuska ce da ita wacce ta kasance ba doguwa ba. Tana da ƙananan idanu tare da cikar gashin gira, wanda ya taho har zuwa wajen gefen fuskarta. Kalar fatarta kuma, ta kasance kala mai tsada wacce ba a siyanta, wato baƙar fata. Sai dai ko a cikin baƙaƙen ma ta kasance baƙa ce mai tsananin duhun da ba haske ko guda a jikinta. Sai na idanuwanta da na haƙoranta, waɗanda take murmushi da su sa'i da lokaci. Hancinta ba shi da wani tsayi sosai, haka zalika tana da manyan leɓɓa masu duhu, waɗanda daga gani za su yi tsiwa. Haƙoranta a jejjere suke, sai wushiryar da ta shigo ta tsakankaninsu. Ba za ka kira ta da mai kyau ba, domin ba ta da kyau mai ɗaukar hankali. Amma tana da wata baiwa ta cikar halitta tare da sirrin kyau mai tsayawa a zuciya. Ba wai irin kyan nan wanda daga kallo ɗaya zai ɗauki hankalinka ba. Jakar da ke cikin hammatarta ta ɗauko tare da zage zip ɗinta ta ɗauko wani katin asibiti, wanda ta tsira wa ido, tana kallo, idanuwanta ɗauke da ruwa alamun hawaye za su zubo mata. Girgiza kanta take da alamun akwai abin da yake damunta. Kalamansa a gare ta tamkar saukar dalma ne a cikin ruhinta. Tun da ta zo duniya babu wanda ya taɓa cin zarafinta kamar wannan bawan Allahn. Ta san ita talaka ce kuma marar cikakken gata. Amma tana ƙoƙarin kare martabarta wacce babu mai kuɗin da zai jizga ta, tunda ba ta kai kanta inda Allah bai kai ta ba. Ko da ta zo ma asibitin yau domin neman taimakon maganin larurar ƙanwarta da kuma ta mahaifiyarta. Hakan ya samo asali ne da yadda ta ji a cikin gidan rediyo na cewar asibitin nasu na ba wa al'umma tallafin magani da kuma ganin likita a kyauta. Wannan dalilin ne ya sa ta yo tattaki har zuwa asibitin. Amma kalamin da wannan Balaraben likitan ya gaya mata har abada ba ta jin za su bar yi mata amsa-kuwwa a cikin ruhinta. Kifa kanta ta yi a saman fuskarta, da me za ta ji a cikin rayuwarta? Da larurar ƙanwarta mai fama da cutar sikila? Ko kuma da tsananin rashin lafiyar mahaifiyarta mai fama da ciwon zuciya?
Ko kuma da zafin yadda ɗan uwanta yayanta ke famar shaye-shaye da ɗauke-ɗauke a cikin unguwa, wanda kullum cikin ɗauko musu magana yake. Ba su da cikakken gata sai na Allah, sai kuma nata, wadda ita ke fita bakin titi ta yi suyar ƙosai da shi take samun kuɗin maganin mahaifiyarta da kuma kuɗin maganin ƙanwarta. Wanda kowa ya san yadda larurar sikila ke da cin kuɗi kamar babu gobe. Maƙota ba taimaka musu ake yi ba, sai ma tsabar munafurcinsu da ake a faɗin unguwar. Ba ta da wani buri a kullum face ta ga mahaifiyarta cikin ƙoshin lafiya tare da ƙanwarta. Sannan ta ga ɗan uwanta ya zama mutum kamar kowa, ma'ana kintsatse. Ba ta yi aune ba ta ji zazzafan hawaye mai ɗumi yana yawo a saman fuskarta. Ba ta da zarafin hana shi zubowa, domin a irin wannan rayuwar kuka ma rahama ne ga bawa. Domin yakan sa ka ji sa'ida a cikin zuciyarka. Ya Allah, ba ni da gata sai naka, ya Allah kana sane da halin da muke ciki. Ta faɗa a raunane, zuciyarta na mata wani irin zafi. A yanzu a cikin gidansu ita kaɗai ce lafiyayya, sai dai ta kasance mai gazawa a cikin wasu lamuran na gidan nasu. Sabida yadda ta kasance yarinya ƙarama kuma mace, wanda kowa ya san mace rauni ne gare ta. Ba ta da mataimaki sai Allah, domin yayansu da shi da babu duka ɗaya ne. Sabida wani zubin ma gwara rashinsa a gidan da zamansa. Domin ɗan kuɗinta na ƙosai wani bin su yake yi ya sace, babu abin da ya dame shi. Cikin wata anguwa mai tarin lunguna da rashin hanya mai kyau mai napep ɗin ya kutsa kai. Wacce kallo ɗaya za ka ma anguwar ka san cewa anguwa ce ta marasa ƙarfi. Duba da yadda ko'ina yake a cushe da tarkacen ledoji da tarin datti a gefen hanya. Sai da ya wuce layi na ɗaya ya kai ƙarshen 'yar ƙaramar kwaltar da ke miƙe a layin sannan ya ja birki ya tsaya. Har ya daidaita fakin ɗin ba ta daina kukan da take yi ba. Sai da ya gyaran murya sannan ya ce, "Malama, mun fa iso." Da sauri ta ɗago kanta tare da saka niƙaf ɗin da ta cire tun da ta shiga motar ta goge hawayenta. Jakarta da katin asibitinsu ta ɗauka sannan ta fito tare da ɗauko yagaggiyar ₦200n da ke cikin jakarta ta miƙa mai. Malama, mai kike nufi? Kina nufin duk wannan uwar tafiyar da muka yi a 200 take? Bayan kin san sai da muka yi da ke da bajewa da ke a kan 400 za ki ba ni? Matsowa ta yi dab da mashin ɗin tare da rage muryarta. Don Allah ka yi min haƙuri, wallahi babu kuɗi a hannuna. Ɗazu ma abin da ya sa na ce maka mu je don na san in na bari ka tafi ba lallai na samu wanda zai kawo ni nan ɗin ba ne. Cikin masifa da rashin imani mai napep ɗin ya fito a mashin ɗin. Wallahi sai kin ba ni cikon kuɗina, idan ba haka ba tabbas zan ɗauki mataki babba a kanki. Shegiya a haka kamar ta Allah, ashe macuciya ce da baƙar fata kamar bayan tukunya. Da sauri ta rintse idanuwanta sannan ta zuba masa su. Dakata malam, ka ga don Allah ka yi haƙuri. Zan ƙarasa gida ko zan samu aron 200, amma kada ka kuma haɗa ni da tukunya domin ni 'yar adam ce. Wai ku mai ya sa mutane kuke da ɗabi'ar ba'a ne, ko kun manta ita ma baƙar fatar halitta ce daga Allah, amma komai aka yi yanzu ya zama sara na yi wa ɗan adam ba'a da zubin halittar da Allah ya yi masa, wanda idan aka bar ka ko yatsa ba za ka iya halitta ba. Sabida haka alhamdulillahi da na kasance a baƙar fata, kuma ina godiya ga Allah da ya shimfiɗan ita a matsayin halittar fatar jikina, wanda zuwa na tura ta kamar yi wa Allah shishshigi ne a cikin tsarinsa. Kuma ina so na gaya maka, ita ma baƙar fata halitta ce mai daraja da girma, kuma abin so ce. Ina mamakin yawanci matan da son zuciya ke kai su zuwa su yi bilicin da ƙarfin tsiya domin su tura fatarsu. Dariya ya kwashe mata da ita. Oho miki, ko ma dai meye ni dai ki bani kuɗina, babu ruwana da wani wa'azinki. Ni dai ni da baƙar fata a mata sai kallo, Allah bani fara ko mayya ce. Murmushi ta mai ciwo, da yawa maza yanzu ɗabi'arsu kenan ta ƙin baƙar mace. Sai ki ji suna cewa doguwa fara ko mayya ce, wanda ba su san da cewar ita ma baƙar fatar kala ce mai kyau da tsari ba, kamar yadda ita ma farar fatar take da kyawu da kuma tsari. Kawai dai ta bar wa hakan a matsayin kowa da ra'ayinsa a rayuwa.
Ka min uzuri na ƙarasa, sai na ɗauko maka, ka ga kwanar gidanmu. Ta nuna mai da hannunta. Cikin gadara ya tako ya ja hijabinta. Ke ba na son rainin wayo, ba ni kuɗina idan za ki ba ni. Doke mai hannu ta yi, ka ga malam ba na son iskanci. Sai ka bari idan ka ga na cinye ban ba ka ba. Hayaniya ya fara yi mata a kanta. Isowar wata farar mota wajen ya sa ya ɗan daina yi mata masifar da ya hau kanta da ita. Wani baƙin saurayi ne ya ƙaraso wajen, fuskarsa ɗauke da murmushi ya dube ta tare da yin sallama. ‘Yan mata ya na ga kamar faɗa kuke ke da wannan, ko zan iya sanin mai ya haɗa ku? Caraf mai napep ɗin ya cafe maganar. Daga bakin titin Locust na ɗauko ta, mun yi za ta ba ni 400, sai da na zo nan ta wani ɗauko 200 mai kama da fuskarta ta ba ni. Ya ƙara maganar cikin rainin wayo. Rintsa idanuwanta ta yi tana Allah wadaran talauci, ji cin mutunci ƙiri-ƙiri. Kai ko malam a kan 200 kake tozarta 'yar uwarka musulma? Ok ga ₦1000 da Allah je ka abinka. Saurayin ya ɗauko sabuwar dubu kar ya miƙa wa mai babur ɗin. Babu kunya bare tsoron Allah ya amsa ya yi gaba. Sai da mashin ɗin ya yi nisa sannan ta ɗago kanta ta share hawayenta. Na gode sosai. Murmushi ya sakar mata, babu komi ƙanwata, amma a ina kike? Tafiya ta soma yi kamar ba za ta mai magana ba sai can ta ce mai, ina wancan layin mai kallon mu. Ko zan iya sanin suna? Sai da ta yi jim sannan ta ce mai Faltum. Tana mai ci gaba da tafiyarta. Biyo ta yayi yana karewa bayanta kallo. Duk da yacce take zulum cikin hijab, amma bai hana a ga shatin kaɗawar manyan mazaunanta. Lashe bakinsa ya yi. To masu saurare.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kinna fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.